To dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya a jihar Rivers ta fara fuskantar suka daga ɓangarori daban-daban. To amma wasu na nuna goyon baya kan matakin da shugaban ya ɗauka. A jiya ne dai shugaba Bola Tinubu ya sanar da sanya dokar ta ɓaci tare da dakatar da gwamnan jihar Rivers da mataimakiyarsa har ma da 'yan majalisar dokokin jihar. Shugaba Tinubu ya sanya dokar bisa dogaro da sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya da aka yi wa gyara a shekarar 1999. To sai dai jim kaɗan bayan sanya wannan doka, tsohon mataimakin shugaban tarayyar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya fito ƙarara ya nuna rashin goyon bayansa kan ɗaukar matakin, inda ya zargi shugaba Tinubu da gazawa wurin magance rikicin siyasa da aka daɗe ana yi a jihar Rivers. A gefe guda, shi ma shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce shugaba Tinubu ya yi kuskure wurin sanya wannan doka, kuma za su ƙalubalanci wannan mataki a gaban kotu. Ita ma ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce kundin tsarin mulkin Najeriya bai baiwa shugaba Tinubu damar dakatar da dukkanin wanda aka zaɓa ba. To sai dai majalisar dokokin jihar Rivers da wannan dakatarwa ta shafa ta bayyana goyon bayanta kan matakin da shugaba Tinubu ya ɗauka. Kamar yadda wata sanarwa da kakakin majalisar Martin Amaewhule ya sanya wa hannu ta nuna. Shi ma babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya ce shugaba Tinubu ya ɗauki matakin da ya zama wajibi domin babu wata gwamnati wadda ta san me take da za ta zura idanu al'amura na neman ɓalɓalcewa a jihar ta Rivers. Shin kuna ganin wannan mataki na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro da shugaba Tinubu ya ɗauka zai kawo ƙarshen rikita-rikitar siyasa da ake ciki a jihar Rivers? Sai mu haɗe a comment section.